Can karon mun tsaya ayan humusi ne, aya 41 kenan, wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuh. To haka har sai na dan ɗauko bayani na ga lokaci a dan kure mani, da ma tun farko ban karanta ayan ba da sai mu fara daga yanzu, amma shikenan Allah ya haɗa tunda mun karanta a wancan karan ɗorawa za mu yi, sai dai karatun gaba yana da ta'alluki da abin da aka karanta akan ayan humusi din, domin ayan ta kawo hukuncin humusi sai ta ɗamfara shi da batun abin imani, in kuntum amantum billah, in kun imani da Allah. Wato domin wannan abu ne wanda yake mawuyaci ga mutum a ce masa a cikin dukiyanka ka ba da kaza. To kamar yadda farkon goshin surar nan ta nuna magana kan amfal ne, shi kuma amfal da ganima sun bambanta. Muna iya cewa a nafal wani nau'i ne na ganima. Shi nafal an nuna cewa hukunci shi lillahi war rasul ne faqat, lillahi war rasul. To shi ko ganima nan sai aka ce lillahi walil rasuli walil dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wancan ko lillahi war rasul kawai. Wannan ya nuna kenan lillahi war rasul manzo Allah ne kawai yake da ikon ya tasarrufi akan nafal wa jam'in nafal Anfal ko kuma fai'a, ana ce mashi nafal ko fai'a duk abu guda ne. Shi manzo Allah shi ke sarrafa shi yadda ya so. Mun ce mun muna cewa shi hukunci na kasan Allah shine na manzo har don Allah shi ke shi manzo Allah ne ke sarrafawa kasan Allah din. A wancan bayani ya riga ya gabata akan nafal cewa shi manzo Allah shi ke sarrafa shi yadda ya so, kuma bayansa magajinsa. To shi kuma kumusi sai aka ƙara aka raba shi shida, aka banda lillahi wal rasuli sai aka ce da dal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wanda wannan bai maimaita bayanin wancan karon zan yi bana, mun riga mun ambaci wannan. To sai ce in kuntum amantu billah, amantu billah, in har kun imani da Allah. Saboda wannan kamar yadda ba ku so al'amarin Anfal ɗin nan ba aka ce muku, to haka dai ra'ayi. Kuma kamar yadda ba ku so fitowa ranar Badar ba, kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan min al mu'minina lakarihu yujadilunaka fil amr. To wanda ba ku so fitowa ranar Badar ɗin nan ba, amma aka fito, Allah ta'ala kuma ya ba da gagarumin nasara. To haka nan sai aka ce to kamar da baku so, kamar yadda baku so Anfal ba, haka kun baku so fitowa ba, haka mai yiwa kun ba za ku so wannan. To amma dai abinda ake biɗa wajen ku shine kawai mene? Ku sallama, ku bi kawai. In har kun imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, da abinda muka saukar ma bawa mu ranan rarrabewa. Wace rana ce ranar rarrabewa? Ranan Badar kenan. Yawmal taqal jama'a, ran da jama'u biyu suka haɗu. Wannan mumina tare da manzo, ɗayan kuma kafir. Haɗuwan Badar kenan. Wannan abin da ajaib da ya faru a wannan rana ya nuna kenan Allah ke yin komai. Wato kaga ko daga cikin wannan yana nuna cewa kaga ku ba da humusin dukiyoyinku, kar ku yi tunanin cewa to ai kun rage wani abu ne daga dukiyanku. Ku tuna Allah ta'ala yadda ya ba ku nasara a ranar Badar, alhali kuma inda za a yi la'akari da ƙarfi ne da dabara ba zai yi ku sami nasara ba. Saboda haka shi wannan mai iko ne kan ya azurta ku in kun bi ƙa'idodinsa ta inda ba ku zato. To har a bayanin wancan nake ba ne da ainihin cikin wannan shiri na Allah ta'ala zaka ga cewa yadda ainihin wasu gashi abin kamar kaɗan ne amma yana ana wadata.
Ana wadata da shi sosai, su masu bayarwa su wadata, sannan kuma waɗanda ake ba su ma kazalika. Har wala yau hukuncin humusi akwai shi a dunkule a wayan surare a fiqhun ama, wanda ya nuna gaskiyar ma'anan wa'alamu anna maganin min shay'in ba yana nufin a ganiman yaƙi ba. Alal misali, duk cikin sun yarda cewa gaus khumusi ake bayarwa. In an yi iyo a ruwa aka fito da jawahir, khumusi ake bayarwa. Kuma sun yarda har wala ma'adinai in an tono shi ma khumusi ake bayarwa. To wannan ta yi mutum ya ce ai zakkan su khumusi ne. To sun yarda kuma rikazi shi ma khumusi ake bayarwa. Akalla malikiya rikazi shine biznan jahiliya, wata dukiya ta wasu mutane da ba a san su ba aka tono a ƙasa, kamar an ga kangon gari ba a san su waye suka zauna a garin ba. Ana samun kangayen garuruwa, wasu mutane suka taɓa zama a wurin ba amma san tarihinsu ba, sai a tono a cikin kan garin aka shiga za a ga dukiyoyi masu yawa, kila a ga sun yi saniya na zinariya ko sun yi wani gunki da zinari, shikenan masha Allah, wanda Allah ya bashi shikenan abin shikenan ya sami zinari ko ba lura. To humusi ne hukuncin. To kaga wannan muna iya tambaya, to idan humusi ne hukuncin wanda ya tono dukiya da wani bizne ba a san mai shi ba, to tambaya mene ke ne, me ya kawo maganan humusi a an yaƙi ne? Kaga ashe sun fahimci wannan magani mai aka kawai ko kila kana noma ne a gona kawai garman ka kaf kawai sai ka tono sai ka ga wani kaga tarin zinariya, masha Allah, sai ka gane cewa a wata tukunya wani ya zuba ya tuntuni ba a san kowa ya mai shi. Na mun an san mai dukiya ko da mai daɗewa kayan sa ko ba lura ba an san mai shi, ana nufin wanda ba a san waye mai shi. To aka ce to ya zama naka sai ka fidda humusi, sauran kuma naka. To kaga ashe wannan ya nuna cewa sun fahimci maganin tummin shai ɗin nan ba ya taƙaita ga ganiman yaƙi ba ne ke, ba sai an yaƙi ba ke, tunda wannan ba yaƙi aka yi, nutsu a ruwa ba yaƙi aka yi ba, tono ma'adini ba yaƙi aka yi. To haka mun ba kuma ya haɗa da abin nan ribobin tijara da kuma abubuwan da muke fa'idodin da muke samu a makasib kasbi da mutum yake samu hatta albashi in har ya kai ma'anan ganima da kamar da nake bayani cewa dai wannan cikakken ma'anansa dai yana cikin littafin fiqh, cikakken bayani insha Allah. To amma ala ayi halin lalle kamar in ka ci maganin tumin shi lalle imamiya kawai suka ce duk ganimomi ne, to sai mu ce har ma a sauran mazhabobi ma sun ce haka nan ta wata hanya. Alal misali duk sauran mazhabobi sun yi ittifaqi in mutum ya iyo a ruwa ya fito da lu'ulu'u da murjani da sauransu humusi zai baya, kuma wannan ba yaƙi aka yi, sai dai sun yi muƙawama da ruwa ne, amma dai ba yaƙi ba wani. Sannan kuma sun yarda cewa ma'adini ma haka nan duk sun yi ittifaqi a ga. To ma ka ce wannan ai shine zakka, ba za mu iya cewa lallai ba zakka ba ne, saboda zakka sai ka mallaka ya shekara. Su ko wannan sun yarda cewa da ka tono ma'adini nan take za ka ba da hukunci, ba sai ka mallake shi ya shekara. Amma zakka sai ya zama milkan kamilan haulan kamilan. Kaga ashe ta wannan sun yarda cewa akwai ganima abin da ke ba yaƙi ba. Sannan malikiya sun keɓanta da cewa sun yarda rikazi biznan jahiliya humusi ake bayarwa. To sai mu ƙara musu da wasu abubuwa, mu ce to makasib ma duk da tijara da duk wata fa'ida da ta zo maka ba zata duk akwai humusi. Sai dai in aka zo ka ce wane ne zirƙorwa, duk sanya da ƙaraban annabi ne, amma galiba sukan ce babu su yanzu. Amma wasu kuma su kuma kamar akwai wani dogon sharhi da na karanta yake yake bayanin mazhabobin kowanne, za ka ga daga cikin wasu a ce sun yarda cewa ainihin wa'annan Ali Abbas ne da Ali Ja'far da Ali Aqil da Ali Ali. Wasu ce ainihin a imami ana cewa ainihin jikokin Abdulmuttalib duk cikansu, domin ba a gaji Hashim ba sai ta hanyar Abdulmuttalib, ta hanyar Abdulmuttalib kawai aka gaji Hashim. Saboda haka Banu Hashim su ne Banu Abdulmuttalib, kuma sun hada da duk 'ya'yan Abdulmuttalib ɗin, ɗalibawa da Harisawa da hadda Malahabawa, hadda jikokin Abu Lahab, amma mumine daga cikinsu, ko ba lura ba. Akwai masu cewa banda jikokin Abu Lahab saboda bai imani ba, wanda ya imani jikan Abdul Muttalib duk yana da wannan. To sannan sai aka ce to wannan aka shar'anta shi da cewa ku yi haka nan, wato ma'ana ku ba da kuma su in har kun imani da Allah da abin da ya saukar ga bawansa a ranar rarrabewa, ran da aka rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, aka ba gaskiya nasara akan cewa ko da gani nasara nan daga Allah ne. Wace rana ce wannan? Ranar Badar, wanda yake an ce ainihin ranar 17 ne ga watan Ramadan, hijira ta shekara ta biyu, shekara ta biyu bayan hijirar manzo Allah, a watan Ramadan 17 ga shi. Rannan ne yawmul furqan, yawmul taqal jam'an. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan komai. Kaga kamar yadda ya ba ku nasara akan haka nan, to ku san da ci da alhali ba zai yi ku sami nasara ba, kuma shi mai iko ne kan haka nan, to ku san da cewa wannan kuma su ya kan ko ba lura an tsabbara shi da kuma su. To sai aka ci gaba da bayanin yawmul furqan innan yawmul taqal jam'an, da cewa iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum. A yayin da kuke ɓangaren kusa, udwatul duniya kenan, domin ainihin aka sami wadi, kowane ɓangare nasa ana ce masa udwa, bangarori biyu na wadi, don galiba wadi yakan zama kamar tsakanin tuddai biyu, to yana da ƙofa biyu kenan, tun daga tudu nan ga tudu nan, abin da ke tsakanin wayannan wajen shiga da wajen fita kowanne ana ce mashi udwa. Saboda haka yana da udwa ta ne kenan kowanne wadi, ba kamar fili, ba kamar wani fili mai janibi huɗu ba, shi biyu yake da immanan wa immanan. To yayin da ku kuke udwatud duniya, wato ɓangaren wadi ɗin wanda yake makusanci duniya, asalin kalma ɗin ma'anansa dunu, daga dunu ne, ma'ana udwatul adna, wanda ya fi kusa, ma'ana wanda ya fi kusa da Madina. Ana kiran duniya wannan duniya da muka dawo suna cewa duniya, duniya din kenan, ana ce masa haka nan saboda dana'a kuma, wato kaskanci. Kuma yana iya adana din, duk da ga adana din aka sami dana, asalin shi dunu ne, kusanci, dana ya dunu, daga nan ne asalin kalma din tuwa. Daga nan kuma aka sami an aka ce abu adana, mafi kusa, kuma yana iya ɗaukan dani na ƙasa, wato wanda bai da daraja kenan, sabanin a'ala. To saboda haka duniya da lahira yana nufin wannan makusanciya, wancan manisanciya ta na ƙarshe. Ko wala ana kiran duniya da luggan ita ce ta farko, sannan kuma lahira, ko kuma ita ce kaskantacciya kuma bayan a'ala. To su kukuna ɓangaren da ya fi kusa, masu ma'ana da Madina, wahum bil udwatin quswa, su kuma suna ɓangaren da ya fi nisa, wato daga Makka. Wato ɓangaren da mumini suka ɗauka a ranar karan Badar yana ya fi kusa da Madina, su kuma sun fi nesa da Makka. Wato nan kuda nan inda ya fi kusa, su kuma suna nesa. Warrakbu asfala minkum, su kuma ayari suna ƙasa da ku, don su suna ɓangaren kogi. Su ana ce don masu fassara sun fassara rakabu ɗin nan da cewa ayarin Abu Sufyan ne wanda ya ɗebo tijaran Qurayshawa wanda asalin su annabi da jama'an suka so su tsare, to sai ya zama kuma suka ci karo da mayaƙan Quraysh. Kamar da bayani ya gabata kafin nan, manzo Allah an riga nuna masa yayi nasara akan wata ƙungiya, amma guda ɗaya, ba duka biyu ba, amma bai san ko wace ce ba. Ita wancan mai ɗauke da tijara ɗin ne ko kuwa waɗannan da suka fito don su yaƙe su. To sai kuma su kuma da suka ji labari sai suna fatan mara wahala ne, mara makami ita ce za a kwama da ita, ba mai makamin ba. Shi kuma Allah ta'ala yana so a kwama da mai makamin ne don ya tabbatar da gaskiya, ya nuna ƙarya a zahir. To rakabu asfala minkum, su kuma ayari ma'ana na ayarin fatake wanda Abu Sufyan ke majagora, su kuma suna ƙasa ƙasan. Wato inda zaka duba daidai inda aka yi ma'araka din, wannan an duba a cikin map Google Earth, akwai an sa daidai muhallin da aka yi karon Badar. Za ka iya ganin ga shi ga muhallin nan, ga inda nan, ga kamar ga Madina nan da yake arewa ne can, ga Madina nan, ga Makka nan, Makka tana kudu. To su zama su sun haɗu a daidai wani wuri. To kuma shi janibin wajen ruwa ta nan shi Abu Sufyan ya gangara ta inda ba saba bi ba, sai wuce da ayarin nasu zuwa Makka lafiya. Sai aka karata kuma aka kwama yaki. Shine ma'anar rakabu. Da yau masu fasara sun taɓa shin war rakabu asfala minkum, ma'anansa ayarin Abu Sufyan, su kuma suna ƙasan ku. Wato su ba su aka kara da su ba kenan ma'ana. Walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Da a ce kun umma juna alƙawari mini, tawa'attum yana nufin janibobi biyu sun yi alƙawari ga juna ke. Da a ce alƙawari kuka yi da juna akan mu haɗu a wuri kaza mai yaƙi, mu haɗu wuri kaza, lahtalaftum fi mi'adi, da kun saba alƙawari. Da a ce misali wannan irin yadda abin ya kasance, da a ce kun ce mu haɗu a rana kaza mu yaƙi a wuri kaza, sai aka haɗu, sai ku ga sun nunka ku sau uku, za ku yi da ku yaƙi? Wato da a ce an yi alƙawari da juna ne za a haɗu, wannan ba ka san ba an mau'i da aka haɗu ba. Yawa ainihin waɗannan su sun fito ba da nufin yaƙi ba, su kuma waɗannan sun fito su kare ayarinsu, su tabbatar ba a tsare an ƙwace dukiyoyinsu. To shi kenan sai ya zama na ƙarshe ayarin nasu sun sulale sun isa Maka lafiya lau, kuma waɗannan aka ce basu so tun da dai ayarin mu ya koma gida, mu koma gida mu. Suka ce a jagororin suka ce a je a kece rai su kwana, za su je su kwana uku suna shan giya suna rawa a Badar, kada wani ya sake masu kallon rai. To sai abin ya zo ya zama yaƙi, ko ba alwara ba. To da a ce an shirya a yaƙi ne, to ku da ba ku da yawa da kun ce a ba yaƙi da ba yanzu. In kuka shirya za a haɗu aure kaza a yaƙi, ya kamata ya zama ƙarfin ku kusan ɗaya ne. Walakin li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, amma duk Allah zai hukunta al'amarin da dama zai kasance. Wato a sanin Allah wannan abu abin da zai zo kamar ya zo, shi yasa ya ce ma ya ma kasance. Dan wane ne wannan amran kana maf'ula? Li halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana, domin ya halaka wanda ya halaka bisa bayani, kuma ya raya wanda ya rayu, wanda ya raya kenan bisa bayani, bayyana hujja kenan bisa hujja. Domin rannan wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda zai rayu ya rayu bisa hujja. Mene ma'anan wannan? Domin wannan waƙa ta nuna a zahiri ina gaskiya take, wa suwa suke tare da Allah.
Suna ma har ma su Qurayshawa ma fa sun yi addu'a wanda Allah ta rake cewa in tastabtu faqad ja'akum al-fath. Su ma sun yi addu'a. Kwamandan su ya ce, ya rabbi, wanda ya zo mana da bakon abu ya yanke zumunci, Allah ka yanke shi yau. Sai Allah ya yanke shi, shi mai addu'a. Kaga shi ya zo da bakon abu kenan ko ya yanke zumunci. To ka gani, to ainihin kaga an halaka wanda ya, domin wanda zai halaka ya halaka bisa hujja. Wato ma'ana yanzu duk wanda zai bace, bata ake nufi da halaka anan, ba mutuwa ba. Wanda duk zai bace ya bace a hujja, bisa hujja, cewa to ga jama'an da ke tare da Allah, ga wanda take gaba da jama'an da ke tare da Allah, wanda ba ta tare da Allah ke. Ma'ana ga jama'a mumina, ga kafira, ga ta gari, ga ɓata gari, ga shirya, ga ɓatacciya. Wanne kake so? In ka ce kana nan tare da Quraysh, to ka halaka da hujja. To kuma wanda zai rayu ya rayu bisa hujja, wato wanda kuma yanzu zai rayu da imani ya rayu, zan ce kai, wannan al'amari wannan fa ya nuna mana gaskiya sunanta gaskiya. Ta dai mun ɗauka al'amarin nan wani mutum ne yake ƙoƙarin ya sallada kansa a kanmu. To amma yanzu mun ga cewa al'amarin ba haka ba ne. Wannan ba yinsa ba ne shi, wannan yin mahaliccin sama da ƙasa. Saboda haka na sallama, na bi, sai imani. To kaga zuciya ta rayu kenan bisa hujja. To wannan shine ma'anan amran kana maf'ula da anan. Don akwai wani amran kana maf'ula a gaba, ma'anan shi daban ne. Amran kana maf'ula, wato Allah ya so dama ya tantance rannan, ya bada wani abin nan ma'auni wanda mutane masu son su gane gaskiya ranar za su gane ita ce gaskiya, wanda kuma za su kowa zai gane ita ce da gaskiya. Sai dai me an ce maka kowa sai bi gaskiya din ya ganta, amma kowa nan zai gane ina gaskiya take. Sannan wanda ke son ya bace ya bace da hujja, wanda ke son ya shirye shirye da hujja. To wannan Allah ya so ya hukunta wannan. In ma duk wani abu ya shige muku duhu a da, to Badar ya warware komai. Inna Allah la sami'un alim. Allah mai tabbas mai ji ne kuma masani ne. Wato yana jin duk abubuwan da kuke faɗi, kuma ya san halin da kuke ciki. Wato kenan dangane da wannan magana na cewa to yanzu mai ya rage mutum, zai shirye ne ko zai ɓace, zaɓi ya rage masa. Amma dai Allah yana jin wani ko mai ka faɗa in ka bayyana, kuma in ma baka faɗa ba ya san abin da ka ɓoye. Alimun ba za ta sudur. Idurikahumullahu fi manamika qalila, yayin da yake nuna maka, yayin da Allah yake nuna maka su, ya kai wannan manzo, a baccinka, wato wannan mafarki kenan, yana nuna maka su kaɗan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mafarki ana tafiya ɗin nan, don Allah ta'ala ya sa masu natsuwa duk da za su gamu da mayaka ne, har ya saukar da ruwan sama, mun karanta shi baya, har don ƙasa ta ƙarfi kuma su ɗan ji ɗan sanyi sanyi kuma su sami ruwan sha. To kuma ma ya sa masa aminci har ta kai mamman mutum sai ya bacci. To sai manzo Allah yake bada labari, ya yi mafarki ya ga ashe Qurayshawan ba su da yawa. Walau arakahum kaseeran la fashiltum wa la tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Da a ce Allah ya nuna maka su a mafarkin nan suna da yawa, ka ba su labari, ka ce to na yi mafarki na ga mutanen nan suna da yawan gaske, sun nunka musu uku ko biyu, ya kake tsammani? Mutane suka ja ka, kuma sun ce suna da shirin yaƙi sosai, kamar a nuna manzo Allah su hakikatan yadda suke, su sama da 1000 ne kuma suna da mugun shiri na yaƙi. To da shi kamar da haka nan sai mafarki aka nuna mashi su yadda su, in ya bada labari kaga da haka da shi yake cewa law arakum kathiran la fashiltum, da kun raunana, don fashale na rauni ne, amma ana abin da yake nufi karaya ko razana. Da in ya baku labari yace to ai Na ga rai mafarki, na gan su ɗayawan gaske, sun ninka musu uku, kuma ga muggan makamai. To sai ka ga kira za su yi su faɗi ras ras ras. To mene abin yi yanzu? Lafa shirtum, da kun razana, ko kuma ce kun karaya, ya fi dacewa kalman karaya, da kun karaya. Fashali a duka yana nufin rauni, raunanan a nan shine wato ko razana, da kun razana, wala sanza'atun fil amr, da kun yi jayayya kan al'amari. Domin sai a ce to tun da haka nan ne ya Rasulullah, mu koma gida mana. Dama can ai ka san an yi wani mai kama da haka nan, tun da ta bayyana cewa za a yaƙi ne, wasu sun fara cewa koma gida. To ballantana yanzu a ce kuma kai ya aiko suna da yawan gaske. Da wala sanaza'atun, da kun jayayya al'amari, ku wasu fara cewa lalle tun da ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su, bai kamata mu je mu yaƙi mu. Walakin Allah sallam, amma Allah sai ya kubutar da wato wannan samun fashal din da tanazu din, ya kubutar da ta yadda sai ya sa manzo Allah ya mafarki. Sun san mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Da Allah ta'ala ya so manzon sa ya ga mutanen, sai ya nuna musu su ba su da yawa. Da ya farka sai ya ga musu lalle a ce Qurayshawa ma ba su zo da shiri ba, ba su da yawa. Me sauran mai za su ji? Za su ji daɗi a ce masha Allah, ashe ba su da yawa yau, ai shike da tun da za su zo su ba sun zo za su yaƙi mu ne, to ai shike. To shikenan kuma innahu alimun bi zati sudur, Allah masanin abin da ke cikin kiraza ne, ya san halin mutum, sare binka da mutum zuciyarsa, in ya ji da mutanen da yawa zai karaya. Akwai wani ruwaya da aka samu daga Ibn Mas'ud, yana cewa a yayin Badar na tambayi wani da yake gefe na kusa da ni, na ce za su kai nawa? Ina ganin kamar dai shi in ji Ibn Mas'ud ya ce ina ganin wa'annan mutanen za su kai 70 kuwa. Sai na kusa da ni ce ina tsammani dai kila wasu sun yi kusan 100. To kaga wato kaga iko irin na Allah, wannan mu'jiza ce. A ce mutane da yawa amma Allah ya nuna maka su a idon ka gan su kaɗa. Domin ainihin da suka je wannan da sanu za mu kawo ayan da su nan bayan ganin mafarkin annabi, wannan magana na nan gaba ne, na kawo sharhin ne kafin a zo. Tun da yake da aka haɗu kuma ra'ayil aini haka suka gani, sai suka gan su kaɗan. To kaga shine wa iz yurikumuhum idh iltaqaytum fi aynikum qalila wa yuqallilukum fi aynihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Shine wannan abin da nake faɗi. Ya tuna kuma yayin da yake nuna muku su a idon kaɗan, kuma yana karanta ku a idon su domin ya hukunta al'amarin da dama zai kasance. To wani al'amarin da zai kasance anan ya bambanta da amran kana maf'ula a wancan ayan, da amran kana maf'ula anan ya dan bambanta. Domin amran kana maf'ulan a can ya faɗe shi ni shine liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana, shine amran kana maf'ula ne. To amran kana maf'ula anan kuma wato shine na baku nasara da izza ga musulmi, ga addinin nan da ma'abutansa. Dama ya so ya haka nan ya muzanta wa'annan. Yayin da suka haɗu bayan mafarkin annabi, da mafarkin annabi da ya gaya musu suka yi farin ciki, da aka haɗu sai aka gansu da yawa, me za a ce? Kaga ba sai wasu fara shakku, sai ya Rasulullah ba ka ce masu da yawa ba, ya kai kuma gashi sun nunnunka mu. Kaga abin da Allah ya kubutar da su na tanazu da fashal ɗin nan, kaga sai ya dawo kenan. To Allah dama ba yana ya kubutar da su daga tanazu da fashal. Sai farko dai kafin a haɗu manzo Allah ya musu albishir cewa Qurayshawan ba su da yawa. Masha Allah, da aka zo sai kuma Allah ya hukunci irin nasa mai ban al'ajabi wanda Allah kawai ke iya wannan. Su mu'minai sai suka ga Qurayshawan ba su da yawa. Kamar yana faɗin na Ibn Mas'ud ce za su kai 70 ko sai wani ce nan ba su wuce 100 ba, alhali su sama da 1000 ne. Yace sai lokacin da muka kakkama su, tun a wanda aka kama a Badar su 70 ne ma. Sun an sai mamaki ya mutane aka har suka 70 aka kama, alhali kuma an kashe 70, an kama 70, saura kuma sun danna a guje. To shine suka tambayi ko nawa ne? Yace mu 1000 da yan kai ne. Sun sa ta mamaki.
Alhali su ba su gansu da wannan yawan ba. Allah ta'ala mai iko wanda ya ce ma wuta ta zama sansanya sanyin daɗi ga Ibrahim, tana da zafinta amma tana ma Ibrahim sanyin daɗi. A lokaci guda tana da kasan idan aka ce Allah ya mai da wuta zazzafa ta koma sansanya, kasan wannan abin alajibi ne ko, amma za a ce Allah mai iko ne kan haka. To sai yau fiye da haka, ita wutan ba ta fasa zafi ba, tana nan da zafinta, amma shi Ibrahim shi yana jin daɗinta, tana mashi sanyin daɗi a lokaci guda, kuma tana ƙona wayanda suka hasa ta, har ma ta lashe waɗansu sun mutu murus. To shi ne wayannan mutanen ba wai sun karanta ba ne, su ɗin ne, su dubu da ‘yan kai ne suka tsaya, kuma duk suka gansu, amma sai suka ga 70 zuwa 100. To kuma Allah ta'ala ba wannan kawai ba, su kuma Qurayshawa da suka dube suka ce kai wannan ai loma ɗaya kawai, sun kai 100 ko ce kai sun kusa ba wajen 100 za su kai. Wani akwai wanda ya kimata su ya ka an ce ya iya kima ko ce in ba su kai 300 ba kaɗan ya rage, in kuma sun fi da kaɗan suka fi, ya kimata su. Suka dubu yawa suka ce mu fa dubu da yan kai ai suka ce a wannan yan jama'a yan kaɗan ai loma ɗaya kawai. Saboda kaga yanzu ya ka gani idan aka zo yadda Allah ya wannan irin hikima irin tasa da yadda ya wannan irin al'amari, ya kake me kake tsammani ƙwarai kowannen su zai kasance yana da shi a wajen yaƙi? Su mumine me za su kasance? Za su ga cewa tubus tubus, saboda haka za su shirya su je su yaƙi. Su kuma Qurayshawa suna ganin su ga su da yawa amma ga mutane kaɗan, za su damu. Shi wannan kuma wannan ma kila ma ne ce a kawo masa abin taɓawa ya ɗan taɓa kafin ya yi, sai kawai ji an zo mangare shi. Sai ya gashi na su iso ce sai yaushe, saboda su Qurayshawa ba su ɗauka ma yaran nan yaƙi za a yi ba, za a ɗan mangare su ne kawai a gama. To kawai sai za su mangare maƙiyansu ne, amma da yake suna da mugun aniya, su suna ganin shi kenan kashe su kawai za su yi gaba ɗaya, halas sun gama. To wannan Allah ya wannan ne domin ya hukunta al'amarin da dama zai kasance. Li yaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ka ya ce kana maf'ula, wato kamar ma ya kasance tun da wurin Allah ya san abin da zai zo, saboda haka abin da zai zo ya ma zo. Yawa duk abin da aka ce mashi yana nan tafe ya ma zo, to shi saboda aka sai a ce shi mashi ma ya ma zo. Domin wannan Allah ya so ya hukunta wani hukunci wanda zai ɗaukaka addinin nan ya ƙasƙanta maƙiyansa. Wa ila Allah turja'ul umur, al'amura kuma da ana kuma da su zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka imani, in kun gamu da jama'a, wato wanda suka zo su yaƙe ku kenan, to ku tabbata, ku dake kenan, ku tsaya kyam, ku tuna Allah, ku yi ta zikiri, zikirin kafir, yau ta tuna Allah, ranan sai sallama ya zuwa ga Allah, ya ta addu'a, ya ta addu'a, la'allakum tuflihun, ko za ku yi nasara, ku sami rabo. Wato a wannan mafita kenan, kawai ka tsaya kyam, ka dogara ga Allah. Kun ga a baya akwai ayan da take cewa ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfa fala tuwallihumul adbar. To kaga wannan an ce kar ku juya musu baya, nan kuma sai aka karfa da cewa fasbutu, ku dake, ku tabbata daram, ba ja baya, kuma ku yi ta ambaton Allah ne, ku dogara ga Allah ne. Wato wannan shine abin yi lokacin yaƙin Badar, mu'mini duk sun dogara ga Allah ne a wannan yaƙi, sai ambaton Allah, sai kuma Allah ta'ala ya ba da nasara. To dama akwai da yake Allah ta'ala yana tabbatar da wannan, duk abin da zai kawo dan rauni a cikinsa sai duk ya kawar. Al misali da aka dan fara ji, da aka ji cewa yaƙi ne, suka fara cewa ko a koma gida ne, sai ya sa ma wasu ƙarfin zuciya da suka ce dai a daidai a gunga.
To sannan sai kuma gashi kuma ainihin manzo Allah ya mafarki mala'iku ma za su sha'a, sai aka ji daɗi. Sai can kuma aka ce gashi kuma na fama da abin nan zafin rana da kuma dawakai da ƙyar da ƙafa ma da ƙyarke ta kai yashi, sai aka yi ruwan sama. Wasu kuma aka ce ma ainihin shaidan ya sa musu cewa to ai ku kai baka samu ruwan da za ka yi wanka ba ma na janaba, za ka je ka yaƙi da ƙazanta. Wato shaidan ya sa mashi wannan wasu wasu, sai ruwa ya samu ai yi wanka. To shi kenan nan ya ƙare. Ana nan kuma sai aka zo aka manzo Allah ya mafarki ya sake gaya musu, ashe ma ba su da yawa, sai suka bashi jin ƙarfin gwiwa, ashe ma sassauƙan abu. To sai kuma aka zo aka haɗu, sai aka kashe ma ba su da yawa. Kai duk dai Allah da ya shi ya gama shirin sa, sai an yaƙi Badar. Ko ya bar maki wanda baya bacewa a tarihin bin adama har ya zuwa ranar kiyama. Akwai wani soja mun zauna da shi a kurkuku, har ma dai alhamdulillah ya musulunta. To shi ne mana magana sai ke cin na sha mamaki, shi ofisa ne, yana lokacin ya sa'o'in shi da sun kai kana da natar kada, amma shi dai sun bashi a mejo ko ba lura. To lokacin ke cewa ainihin sun yi jarabawan zuwa kanar din haka misali, ke ce mu duk shi ya mamaki duk lokaci na bashi labarin Badar da Uhud, yace jarabawan su na officers ɗai ne, in dai Badar bai fito ba Uhud zai fito. Idan irin kwasa-kwasan da sojoji suke hafsoshin soja suke a kwalejin soja, za ka ga Badar ya fito. Ce yana da wani gaske a jarabawa ba a tambaya kan Badar ba. Dai wasu ko da menene dai wasu sun san cewa lalle gaskiya suke faɗa, tunda har batun cewa mun san akwai mala'iku a ciki. An ce ko Abu Jahal sai ce ya ga haka, ka ce ai abin hada ma ce to su suka yaƙi mu ba su ba. Shi Abu Jahal ya mutu da irin wannan mummunan girman kai din ne. To sai aka rabke manya-manyan su wanda suke waɗannan su ne ru'us ɗin kufur, wanda da su ba za a taɓa addinin musulunci nan ba zai taɓa kafuwa ba. Ru'usul kufur aka kawo gangan gangan su, Utba bin Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba da Abul Hakam bin Hisham shine Abu Jahal. To sannan kuma an kama Uqba bin Abi Mu'ayth da Nadar bin Harith, su ma duk gangan kafirci, manya-manyan kafin su guda uku an cafka, kuma manzo Allah bai isa da su Madina ba, yace a gille musu su ba buƙatar ma ɗaukan su a matsayin hostage, tsayin kamo mu ba buƙatar haka, wanda ayoyin Alkurani sun sauka a kansu da yawa. Shikenan kuma dai yanzu abin da ya rage su Abu Lahab ma kaga sai da bakin ciki ya kashe shi, ya shiga ɗaki ya mutu, ba san ya mutu ba, an ɗauka shiru Abu Lahab bai fito ba, ya fara wari, sannan aka ji ashe yana wari, ashe ya mutu. An ɗauka takaici ya dame shi, ya kulla ɗaki yana bacci, ya shiru ya kasa fitowa, ashe ma har ya mace, bakin ciki. To kuma ya rage yanzu kuma Abu Sufyan shine ya gaji Utba a matsayin halifa na gidansu Abdu Shams, wanda ake cewa shi dan Abdu Munafiq, ko da yake ba ɗa ne na jini ba, amma suna da kabila kabila, akwai Banu Abdu Shams. To Utba jigonsu ya mutu, yanzu kuma Abu Sufyan ya gaje shi, ya zama shine kamar shugaban Qurayshawa kuma yanzu. To shi ya ƙarasa abin, ya ga muzantawan ƙarshe na shiga Maka. To kaga wannan mataki mataki ne na tabbatan addinin nan. Shi wannan shine matakin farko na nuna cewa addinin nan kamar ya kafa dar. Wato inda za a duba tarihin addini a ga cewa to ya kai shi addinin nan ya kafu ne, yayi ƙarfi haka har ya watsu duk nahiyoyin duniya. To sai a ce matakin farko an shirin da za a gama da shi, ya zama ya mutu murus a cikin wannan hamadan, ba za a sake jin shi. To wannan Badar din shine matakin farko da ya nuna cewa addinin nan ya zo ne ya kafu da. Sannan kuma akwai wasu matakai da su baya ga Badar, an yi Uhud, An yi Hunain, an ma yi Hudaybiya, an yi wanda ga suna an yi kwama da kuma Yahudawa da Yahuda a Madina, Banu Qainuqa da Banu Nadir, da ƙarshe aka yi Ahzab, sannan kuma aka gama da Banu Quraiza. Haka mataki mataki dai, duk wanda suke ganin za su iya ima addinin nan har addinin nan ya kawo. Amma wannan shine na farko, shine na farko. To abin da ake shine kawai ko na ku dake, kusan Allah ne ke da komai. Wannan a Badar ko ba a Badar ba, wannan ba ana ba mu labarin Badar ba ne. Wannan ayan take cewa ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. To kamar da kuka ga wannan na Badar din, kawai illa iyaka naku sallamawa ga Allah da dakewa, sauran na Allah ne, ba naku ba ne. Sai Allah kuma ya hukumta abin da ya so. Yawa shikenan. Kuma abin da ke gazgata wannan shine akwai wani yaƙin da aka yi a na Hunayn, wa yawm Hunayn idh ajabatkum kasratukum falam tughni ankum min Allah shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranar Hunayn da suka duba bayan fitowar Makkata ne aka yi Hunayn, da suka duba suka ga hulululululu mayaƙan sun kai 10,000. Su da za suka Badar suka fito da 300, Uhud suka fito da 1,000. To yanzu ga su Hunayn da 10,000. To nan ba sai aka sa tunanin ana da ƙarfi. Ranar Badar ana tunanin mene? Ana tunanin ƙarfi. La haula wala quwwata illa billah. Da la haula aka yi nasara ran. To nan ko sai aka ce kai akwai mu da yawa. Ai har wai su ka ce kai ba za a iya mana ba za a iya galaba akan mu saboda yawa ba. In ga mu ulululu mun kai kai ba. Amma yanzu sojoji za mu haɗu da su su yi mana. To nan ko da aka haɗu ko sai Allah ya zara nasa taimakon. Sannan da aka kwama ko sai da aka zuba guji. Sai yanzu ƙasa sai masu kunci duk da faɗin da duk aka firgita aka zuba guji har aka wuce manzo Allah. Manzo Allah ya ce ilayya ibadallah, sun ko suna da zuba guji. To nan sai ya zama yawa yawa bai tsina na masu komai ba. Kaga sawa'un kuna da yawa ko ba ku da yawa, mai ya kamata ku in kun gamu da mayaka? Ku dake, ku tuna da Allah. Khalas. Kar ku yi tinƙaho da ƙarfi. Kar ku zama kamar da suke fitowa suna tinƙaho da ƙarfi. Su kullum suna yaƙin suna ji da kansu. Wati Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kaga bayan wancan kenan fasbutu umarni na ɗaya, wadhkurullaha kathira umarni na biyu. To sai kuma ga wani umarni, wati Allah wa rasulahu, ku da ga Allah da manzonsa akan abin da Allah ya ce muku ku yi, abin da manzo ya ce muku yi, to ku bi. Wala tanazu wani umarnin na gaba, to kar ku yi jayayya. A ce wannan ya ce ai kaza ne, wannan ce a kaza ba kaza za a yi ba, wannan ce to in dai ba kaza a yi sai in koma. Tanazu ke din ke. Kar ku yi jayayya, domin ku yi jayayya fatafshalu. To ka baya bayan mun fassara fashal da cewa kin yana nufin karaya ko razana, amma asalin shi rauni ne. Idan to shi ma shi ne wannan din fatafshalu din yayi daidai. Idan kuka yi jayayya sai ku sami fashal, shine ainihin sai kuma ku yi rauni. Ku yi rauni ya zama duk kun zama ragage, kun zama matsorata, kun karaya, kun razana sakamakon jayayyan ku. Wata sahabari hukum, domin wannan abin nan tarbiya ne dunkulalle ga duk kowane kwabawa, ba lalai Badar ba ko ba lura ba. An nan gaba duk kwabawa da za ku yi kuma ne wannan darasin daga wata sabari hukum, izzan ku kuma ta tafi, domin ana ce rihi mu'annasa ce, to haka aka ce tadhhabari hukum.
Da Larabci akan ce zahaba rihuhu, zahaba rihuhu a Larabci, luga a luga na Larabci, idan mutum yana tashi, yana tashin arziki masal, yana duk inda ya buga wajen tijaransa yana samun abubuwa, to sai a ce sai suna kamanta shi da kamar mai tafiya wanda yake tafiya ta nahiyan da iska take kaɗa shi ta baya, tarke ingiza shi, ya kaga tafiyansa yawa da sauri da sauri, saboda aka ce wannan iska na tafiya da shi, wato ma'ana yana samun arzikinsa ta haɓaka. To idan ko arzikin jarinsa ya kare, sai a ce zahaba rihu, zahaba rihu, sai ce ka wannan al'amari yanzu da mai arziki ne yanzu, yanzu kuma kamar wato rihi din kamar sa'a kenan, sa'a kuma yanzu ta rabu da shi, yanzu kuma baya samu. To daga nan kuma sai ana kiran rih ɗin nan izza, ka zabari hukum yana nufin izzan ku ta tafi, saboda idan mutum yana al'amarin sana ta haɓaka, kaga yana samun ɗaukaka ba ne. To idan kuma aka ce zahabar hukum, sai ana nufin ainihin izzansa ta tafi, yanzu ba ya da ɗaukaka. Har walau sai ana kiran daula ma haka, ana kiran daula ri ta zama rihukum da ta zama daulatukum. Na'am, yanzu ba su kafa daula ba, ko da muna iya cewa a Madina suna dai da rauni. Yanzu a ce a daula ta kafu, ta ci garuruwa, tana jin sai ba ta jin tsoro, ai ita ce daula. Daular ko da take amma nan a zo a murƙushe ta, ai bata kawo wata kuma. To ana kiran daula ma ri, saboda haka ri a nan yana nufin ƙarfi ne, ko ba lura ba, kinaya ne ga ƙarfi. Amma a dukkan Larabci ye ma'aiwar ba da wannan ma'ana. Idan kana fasara da Hausa, ba rih din zaka ce da fasarar rih din mutum ba zai ba da wannan ma'anan ba, ko ba lura ba. An ce ma wani yana fasara ya ce wata zabari hukumi ce iskar ku ta tafi, to ya iya fasara. Amma dai Bahaushe yanzu in iskarsa ta tafi ba zai gane ba ko me bai da wata ma'ana ba, saboda haka ko a Larabcin ba iskar ake nufi ba, wani abu ake nufi. Abin da ake nufi kuwa, ƙarfin ku, izzar ku. Kaga wannan an nuna mana ci abin da kan janyo samun rauni ga al'ummar musulmi da kuma gushewan ƙarfinsu shine ƙin bin waɗannan matakai. Fasbutu wadhkurullaha kathiran wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u. Da ranar kun yi tanazu, fatashfalu wa tadhabar yau ku raunana, ƙarfin ku yake. Wasbiru, ku kuma daure. Wato ainihin ta nasara tana nan tafe, ba ainihin gaggawan ta zo ne sai za ta zo ba, akwai lokacin zuwan ta. Saboda haka yanzu ba wai kar ka kosa, ma'ana ba ana kosawa ne ba a ce mata nasarullah, yaushe ne nasara. In dai akwai ranar da Allah ya ajiye nasarar tana zuwa, za ta zo ne. Yawa. Idan ku kuka kosa, kuka kagara, mai yiwa ku fiddare. Inna Allaha ma'a sabirin, Allah yana tare da masu dauriya. Al'amarin Allah shi ba tsere masa. Su ta wani lokaci mu ana maganin sai muga kamar in ba a sami nasarar nan da sauri da sauri ba, kamar ainihin ba za a samu ba ne. To ko shi ko Allah ta'ala baya gaggawa. Akwai wayansu nasarori idan suka zo, idan nasara ta zo a lokacin da bai dace ba, al'amura na zai kirkicewa ne. Ko wani bayan da na ji sai Nasarullah yana yi a bayan da suka kori Yahudawa daga kudancin Lebanon. An yi cewa to a wannan haka kaddar nasara da yayi Allah ya a daidai wannan lokacin, da tuntuni an yi 'yan shekaru kamar 10 da suka wuce bayan mutane wannan su Isra'iliya sun kama wurin suka yi shekara 20, ce da shekara 10 da suka wuce aka kore su, to da an sami rikici. Don a wannan lokacin ana rikicin cikin gida a Lebanon, ta ɓangare guda tsakanin Kirista da Musulmi, ta ɓangare guda tsakanin Kirista da Kirista, Maroni da Falanji, ta wani ɓangare kuma tsakanin Musulmi da Musulmi suna da shi. To sai duk suka ci uban wuya suka koyi darasi.
Sunna ya daina faɗa da Shi'a, Maroni ya daina faɗa da Falanji, Kirista suka daina faɗa da Musulmi. Duk an ci uban wuya, an gano darasi. Kaga ne sai ya zama a cikin Hizbullah akwai Kirista yanzu, ai yana samun shahada. To kaga sannan sai aka sami nasara. To da an sami nasara sannan aka zo ake rikici, ai ba daɗi, ko baka lura ba? Saboda haka komi yana da lokacinsa. In lokacin da ya dace, Allah ya san lokacin da ya dace sai ya kawo. Yanzu in aka yi gaggawa, aka yi gaggawa, aka nan da nan aka ce aka kosa, sai kawai aka lace to ga ma nasara, duk da komai sai ya mutu. To komai hankali hankali, mataki mataki. Saboda haka maganin wannan mene? Sabr, sabr, bas bas, ku daure. Inna Allah ma'a sabirin. Kar ka kosa, ma'ana ka ce to yaushe za a yi nasara. Kar ka damu, insha Allah nasaran ta nan. Wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nasi wa yasudduna an sabilillah. Kar ku zamo kamar mutanen da suka fito daga gidajensu da girman kai, suna tinkawo, suna jin kansu, wa ri'a an-nas, kuma suna nuna mutane nuni sun fa ƙarfafa ne. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna toshiya a tafarkin Allah, suna karkatar da mutane ga tafarkin Allah, wato suna son kar a bi addinin Allah ne. Sun fito wansu na za su zo su rusa addini, kuma suna ji da kansu. Su wane ne wa'annan? Su ne mushrikai da suka fito fitowan Badar ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal. Muna iya cewa a rasmiyan ba Abu Jahal ne jagora ba, Utba bin Rabi'a ne official, amma shi Abu Jahal ya fi jin kansa, don ma har ma wasu ba da shawara cewa a koma, sai ce san ba za a koma. Suka ce to ai mun fito ne mu kare ayarinmu, to kuma ayarin yanzu sun kuɓuta, an ce a labari ya iso mun sun isa maka lafiya. Sai ainihin Abu Jahal ya ce ba za mu koma ba har sai mun je Badar mun sha giyoyi, zabiyoyin mu sun mana waƙe, mun yi rawa, duk duniya ta ji labarin, kuma ba wanda zai sake kawo mana raini. To ka gani, ka ga batsaran, wato jin kai. To kar ku shige irin su, ku na ku kankan da kai da dogaro ga Allah, ku bi Allah, ku bi manzo, ban da jayayya, ban da kosawa. To shikenan, naku shikenan, in kuka yi wannan kuma Allah yana tare da ku, sai ba ku nasara. To kar ku zama sifan ku irin nau'in can mutane, su sun fito da jin kai, su ƙarfafa ne, suna da makami. A wancan lokacin suna da dawakai, suna da sulakka, suna da kutakubba, suna da abinci, suna da jarumawa wanda suka sami tarbiyya, kuma za su hana addini. Sun zo wannan sai sun kashe annabin, sun rusa duk addinin ma a daina yi. Dama ana ga ana masu kallon kallo, to yanzu ba dole za su nuna su ne manya. Wai su duna wallahu bima ya'maluna muhit, Allah kuma ya rutsa da abin da suke aikatawa ne. Su suna ganin su ne suwa ne suwa ne suwa ne, amma kuma Allah ta'ala mai iko ne kan komai. Allah yana iya zuwa musu ta inda ba su zato. Wato kun ga tsakanin wayannan su tsakanin wayannan mutane biyu, kowanne da abin da yake zaburantar da shi, da abin da yake hankoro. To ku muminai an muku tarbiyya akan in kuka fito kuka game da mayaka naku, ku dake, ku ambaci Allah, ku yi da'a ga Allah da manzo, kada ku yi jayayya, sannan kuma ku daure. Waƙen Siffin, gab da za a sami nasara, sai Imam Ali gabe ke na sami nasara. Malik al-Ashtar ya kusa zuwa haiman Abu Sufyan, abin nan ɗansa Muawiya ya kusa zuwa haiman Muawiya.
Ga yana ga haiman yana gani ya kusa, yana bukatan ya dan share wa yan kawuka ne kafin ya share kan Muawiya. To sai Muawiya ya fi firgita, yaya Amr bin al-As, yaya dama fa kai ne sarkin yaudar, saboda wannan rana na zo da kai na yi hasaran yaki, mene abin ya ce bani da wannan ne ya sa abin da zai. Sai ya sa aka ɗaga takardun Alkur'ani a masu takardun ba irin wayannan warƙoƙi irin wannan ba ne, akwai wayansu allura ne manya-manya wanda aka rubuta Alkur'ani aka je aka ajiye a gari daban-daban, masu son su kuga Alkur'ani sai su zo su tsaya su kwafi wannan. Bangajejen allo ne ya fi tsawon mutum, sai a rubutu ɗin daga nesa za ka ga mutane da yawa duk suna kwafa daga allo ɗaya. To irin wannan ba dukkan Alkur'anin gaba, wasu daga cikin fallayensu ne aka zo aka ɗaga akan masu ana iya ganowa daga nesa. Wato mu komo ga hukuncin Alkur'ani. Sai Imam Ali ya ce kalimat haqqin yuradu bihal batil, ya ce wannan ba sulhu suke so ba, Alkur'ani suke nufi. Inda Alkur'ani suke nufi da ba su zo sun yaƙe ni, sun yi hasaran yaƙin ne suke so yanzu su yaudar. To sai wasu mutane wanda suka rudu da cewa sukan kwana suna karanta Alkur'ani, suna bubbuga goshi da ƙarfi har gosunan su sun yi baki, suka ce a tunda dai muna yakan su saboda su bi Alkur'ani ne, sun tsaga Alkur'ani to mu zo ga Alkur'ani. Ya ce musu me kuke gayawa haka? Ni ne Alkur'ani mai magana, wancan Alkur'ani da suka ɗaga wanda baya magana ne, ni ne Alkur'ani mai magana. Suka ce tunda dai muna yakan su akan abi Alkur'ani ne, kuma sun zo sun ce a zo abi Alkur'ani a tsaya hukunci Alkur'ani da sai a saurara, kuma dai ai mun mutu da yawa, sun mutu mun mutu, to za mu kane ce ko ba ni dama sa'a guda a ara ko ara man ainihin zukatanku ku bayar ku tsaya ku dake saboda Allah, kalilan ya rage. Suka ce a su dole a tsaya kawai. To har dai da mutane irin su Ash'as bin Qais suka dinga ingiza mutane, wannan ya za a daga Alƙur'ani mu ci ba mai don wannan kuma ana neman damar. Suka ce to gaskiya in ba a daina yaƙin ba mu za mu kashe ka. Suka ga mai Imam Ali sai mu kashe ka. Ga Malik Ashtar nan, sai aka aika Malik cewa Amirul Mu'minin ya ce ka dawo. Yace ai ba gani ga Imam Muawiya, ku ƙyale ni isa in gama da shi. Sai ga wani sako na biyu suna cewa in bai dakatar da yaƙin ba za mu kashe ka. Sai na ce aika ya ce masa in ba kana son ka zo ka ga gawa na ba ne dawo, ba ina jin tsoron mutuwa ba ne, amma ina jin tsoron abin da zai biyo bayan an kashe. Wannan menene ba tanazu ba. Nan bayan wannan kuma da suka aka dakatar da yaƙi aka yi ce to ai hukunci, aka kafa hukuma, kowa ne ya ba da hukuma ma wakilinsa. Muawiya ya ce Amr bin al-As shine wakilinsa, Imam Ali ya ce Ibn Abbas ne wakilinsa. Suka ce ba mai yadda dan gidan ku ya je ka. Ya ce to Malikul Ashtar. Suka ce ba mai ba, to in ba kusa dan gidansu ne, ai Malikul Ashtar shi ba dan gidansu ba ne. Suka ce mu ba sai dai mu zaba. Ya ce to shikenan khalas, ku ne da al'amarin ku, kusa inda ku ga dama ki. Suka ce Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya je ya yarda da shi da Amr bin al-As, wai duk su sauke, wai rigiman tun da tsakanin Ali da Muawiya ne duk a sauke su a matsayin amirai, sai al'umma ta zaɓen da ke so. Sai ce to tashi ka saurayi. Ya ce a haɓa kai babban sahabi da tijo ga gemu haɗu ɗan taɓan gemun sa kai ka fara. Sai ce shi ya sauke Ali, shi kuma ya tashi ya ce na dasa Muawiya. Sai aka ce yayi an gama. Rauni a mana muke karanta a Nahjul Balaga irin wannan Imam Ali ya sami mutanen da wa'insu irin mutane duk da tarbiyyar nan kamar duk ba su ji wannan tarbiyyoyin ba, banda yana ta tunatar da su da hudubobi da hudubobin Nahjul Balaga da yawa akan wannan su zargin su da irin kawai mutum sai ka ga ya tsaya ba da Baya jin magana sai abin da ya zama maslahan kansa kawai. To da lokacin da aka yi nasara addinin nan ya tabbata, ba haka aka yi ba, ko ba lura ba. Na'am, Allah ta'ala kamar da muke cewa ya lalle ya riga ya so addinin nan ya tabbata ne, tun da yake shi ma a lokacin annabi Allah ya dora shi ya birbishin su, duk da haka suka yi ma annabi din, don haka suka jira sai lokacin Imam suka zo suka yi wayan abubuwa da. To kaga wato ainihin in aka sami tanazu wannan kuma al'ummar musulmi har yanzu abin da ya zama sanadiyyar raunanan ta kenan har yanzu, tanazu'u da kin da'a. Nan ba in ka ji an kawo abubuwa daban-daban ba ana yi ɗaukar ɗaya ba ne. Ta yiwu ka ce wazkurullaha kasiran, ka ce to ai ta zikiri kawai. To masha Allah zikiri na da kyau, amma kafin zikiri me aka ce? Fazbutu. Eh ko zaka danna a guje ne kai zikiri, ka bar fagen fama ka danna a guje kai na gida kai ta zikiri, sannan kuma wajen gaddama kai ne number one. Ko ba lura ba? To duka za a haɗa, ko ba lura ba? Za a sabati, a yi sabati, a yi zikiri, a yi ɗa'a ga Allah da manzo, kar a yi gaddama, kar a yi jayayya, ja'in ja. To in ko har ba a yi waɗannan ba, to yanzu nan a raunana, in kuka raunana maƙiyanku kuma sai su maishe ku kawai kun zama nama, su saka su murji. Sannan kuma duk in an tsaya kyam ɗin ma fa sai fa an daure ba a kosawa. To kar ku zama kamar waɗannan wanda su criteria ɗin su ne abin duniya, su suna la'akari da abin da yake zahirin abin duniya ne, suna da yawa, suna da makami. Kamar yanzu yadda tinkahon duniya ɗin suke cewa su ne ma ƙarfafan duniya, sun ce ma kansu fawa, suka ce kai ma sun wuce fawa nan, super power. Har ma ko wanda ya kirkiro wai total power, ce to kuma fa power ƙarfi kenan, wato ainihin ƙarfin ma su ne ƙarfin ƙarfafa. Kuma yanzu in suka fito kaga suna cika baki, suna ji da kansu cewa za su rusa ƙasa kaza, za su murƙushe kaza, za su kawar da kaza. To dama shi ne su shi wai su duna an sabila, kuma dama aikin kenan, duk dai a hana addini, a hana addinin Allah. To kar ku zama, wato ma'ana kar ku zama ku zama kamar yadda su ƴancin mushrikai suke, ku kuna da abin da kuke a kai, su kuma suna ka abin da suke, ba kar ku yi irin tasu. Ko kar ku ga cewa kuna da yawa ku yi tinƙaho da yawa, ko kuna da makami ku yi tinƙaho da makami, ko kuna da kaza ku yi, a'a, Allah kawai, sai da Allah ya hukunta. Ku dake kawai, ku tsaya, ku daure, ku bi Allah, ku yi wasu za ku ke. Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma min an-nasi wa inni jarun lakum. Tunayin da kuma ainihin shaytan ya ƙawata masu ayyukansu, ya ce ba mai rinjaye a kanku yau daga cikin mutane, wato ba waɗanda za su iya rinjaye a kanku yau. Wa inni jarun lakum, mujirun kenan, wato ni kuma mai lamunce muku ne haka nan cewa na akwai wani abin da ake ce ma jiwari, wato shine kamar ka tsaya ma mutum akan duk abin da ya taba ka, shi ya taba shi. Su suna yin wannan jiwari din, sun san shi a jahiliya. Idan mutum yana da ƙarfi sai ya tsaya ma wani, har sai a ce in ka nemi ka taɓa, sai ce a kar ka taɓa shi, in ka taɓa ka taɓa wani kenan. Ya shigo maka da jiwarin Abu Sufyan, sai ka in ka taɓa shi ka taɓa Abu Sufyan kenan. Ko kuma ya shi wanda ya shigo maka fa da jiwarin Abu Jahal, sai mutum ya firgita. To an ce lokacin da za su je yaƙi ɗin nan na Badar, suna shirin fita, da su a labari ya zo musu cewa gashi nan fa Muhammadu zai tsare musu ayar, zai yi shirin zai tsare ayarin su. Aka ce suka ce to ba ɗauke mu kowa ba, don duk manya, duk wani babban magidanci a Makka ba ɗauke masa, ko ya je ko ya halittar da wani. Saboda haka kamar su Abu Lahab da wanda sun halittar da wasu ne. To duk suka fito.
To lokacin da suka ce bai kamata yanzu mu fita haka bagtatar, ba mu shirya ba, mu bari a ga shiri zuwa gobe. Sai aka ce wannan ra'ayi, sai aka fasa zuwa kashe gari. Aka yi shiri sosai, aka firfito har za su fita, sai suka tuna su fa Quraysh suna faɗa da Bakar bin Wa'il, wata kabila. Suka ce yanzu za mu fita mu bar gari ba kowa sai mata da yara. To idan Bakar bin Wa'il suka ji labari ba mu, za mu zo mu sami kuma sun zo sun dirama gari, sun kwashe matanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu a matsayin ganima, saboda ba su sami wanda su yaƙe su illa ƙalila na ƙalilan ɗin mazajen da aka rage. To ya kenan? Aka ce to ko a rabu biyu ne, rabi su tsaya, rabi su suka ce in kuma kafin tafi da rabi fa za mu yi rauni, ya kamata mu je da iyan ƙarfin da za mu je da shi duk mu murƙushe shi. Aka ce to kuma haka, to yanzu mene abin? Duk sai suka shiga cikin imuwa ko ba san me za su yi ba. Kai shedan Iblis kenan, shi Iblis yana so a ji a murƙushe annabi, kuma ya je gashi an shiri, kuma gashi ana nema a fasa. Sai ya rasa da sai ya je kawai wani ka sai ya fito a sifan shugaban Bakar bin Wa'il, sai ya zo sai gashi ai gashi ma jagoran Bakar bin Wa'il ya ce ai yau mu da ku duk ɗaya, ba dai wannan mutumin da yake nema ya kawo mana rigima a ƙasa za a yaƙa. Ce to ni mu je. Sai suka ce kai ne ma komanda aka sai shi ɗan ya wuce gaba kawai. Ya ce wa inni jarun lakum, na lamunce muku, ba kar ku ji tsoro daga kabilan mu, mu ba za mu yaƙi ku ba, in dai kun ji muna faɗan gida mu da ku ne, amma faɗa da Muhammad duka ba ne mu yake nema ya rusa. Haba sai sawa komai yayi. Gogan nasu sai ya zama shine ma jagora, sai aka kama hanya. Falamma tara'atul fi'atani nakasa ala aqibai, yayin da jam'u biyu suka ga juna, ga Quraysh anan, ga manzo Allah da jama'arsa anan ɓangaren mu'minai, ga mu'minai ga mushrikai anan, da aka ga juna nakasa ala aqibai, shi wannan Iblis din da ya musu jiwari din ya ce ni jaru lakum din, to ba sai ya juya baya ba, nakasa ala sai ya juya baya. Wa qala inni bari'un minkum, ya ce na yi muku bara'a, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani, inni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Lalle Iblishi ba tsoron Allah yake ji ba, yana tsoron da Allah ya mangare shi an gama, tunda ya gama ya ga Jibrilu yace kai ya kai an Jibrilu ya zo koyo, to ya sanar ne aka mangare shi an gama, duk da dai an ba shi izinin ya zauna, tun in yazo zai faɗa da annabi kila komai ya ƙare, sai ya gudu. Ba wai yana jin tsoron Allah, tsoron Allah ba shine ka ji tsoron ainihin misali Allah zai kama ka ka ji ka firgita ba, wannan ɗabi'i ne. Tsoro na wani abu zai kama ka ɗabi'i ne, kamar za a kashe ka, ko za a ji maka ciwo, ko za a yi maka sata. Aka ce maka akwai 'yan fashi a hanya, mai za ka ji gaban ka, za ka ji tsoro. Wannan ɗabi'i ne. Tsoron Allah shine ainihin ka fasa saba ma Allah don kana jin tsoron gamuwa da shi, to shine tsoron Allah. Ko ba lura ba, ba firgita ne kace gudu wanda aka faɗi jahannama ba zai ji tsoro ba, to ba wannan tsoron ake nufi ba, wannan ɗabi'i ne. Tsoron wuta shine kar kai aikin da zaka shiga wuta. To shi Iblis ba yana aikin, yana jin tsoron Allah, za mu ce yana jin tsoron Allah, ba jin tsoron Allah tunda yake ainihin bai daina saban Allah ba. Amma a nan abin da yake nufi shine ina jin tsoron fa lallai fa zan gamu da gamona yau, tunda na ga mala'ika Jibril, ko ba ku gani, ba ku ganin mala'iku, ni na ga mala'iku ne. Tunda da aka tsaya yana ganin zai ingiza mutane su je su yaki, sai ga mala'iku na saukowa. To shi zai iya gani tunda shi ba mutum bane, shi aljani ne, yana iya ganin mala'iku. Sai ga mala'iku na saukowa, ya ce to yau fa abin fa ashe ba waɗannan ne. A'a, ba can sai ga kwamandan mala'ikun ba, ya ce abin na yi ne. Sai suka ga yana ya juya ba, ya kai kuma babban kwamanda, ya ce ina Ku yi ta kawo guni ba ta kai na nake. To da yawa masu fasara sun kawo wannan kisa, akwai wasu masu cewa a ai ba zai yi ya zama Iblis ya yi haka nan ba, domin ba a bashi ƙarfi a kan ya yi kamar haka nan ba, yakan dai waswasi. Wasu na cewa ainihin waswasi kawai musu, amma lalle ruwaya ne ya ƙarfafa, har ma an same shi ta hanyoyi ingantattu, har an samu daga Imam Bakir da Imam Ja'far Sadiq akan lalle Iblis ranan ya zo a sifar mutum. Saboda haka wannan wani ruwaitacce ne, kuma lalle banda wannan ma'aura da dama, kamar darin na dawa din na ai ya shi ma ya shiga a sifar mutum. Har yanzu Iblis yana bayyana mutane. Idan kai shi ɗan ne sosai, lalle zaka ga shi ɗan ne. Kamar yadda kuma bayan Allah na gargaru su ma sukan ga bayan Allah na gargaru. To haka kuma fajirai su ma sukan ga Iblis. An ce a wani kisa aka ce ma ai Iblis sai da ya ga Fir'auna ya ce anya Fir'auna ka ɗauko da faɗi, ya ce kaga ko ni ban babaro abin da ka babaro, yanzu ka ce ana rabu kuma al'ala za ka iya kuwa? Fir'auna ya ce ina ganin zan iya. Kaga wato kenan abokanan juna ne, ba mamaki tunda wilaya in ya kai soyayyan ya kai inda ya kai har sai a ga juna. Ba ga bayan Allah waye dan Allah na gargaru suna haɗuwa da ruhin bayan Allah na gargaru, su gansu ya kazatan su magana da su, saboda ruhin nasu, tsarkin ruhin nasu ya kai su hakan. To haka kuma fajiri, in fajirin ya kai fajirsin ya kai inda ya kai, sai ya ga Iblis shi ma, saboda duk jahannama za su je. Tun a nan ma sai a fara tattauna yadda za a kullo a ima addini. Saboda haka ba abin mamaki ba ne Iblis a kisosi da dama gaskiya ya sha bayyana a sifan mutum, fajiran bayi su kai shi wanda, amma ba kowane fajiri ba, sai wanda ya fajirancin ya kai inda ya kai. Shi ma in kaga abin ya kai inda ya kai ne yake bayyana. Shi wannan ya ga alama za a ya matsa matsi lamari ne, shi ne ya ga cewa kai ya kai in Muhammad ya kubuce wannan shirin, shi da ba zai sake samun shiri irin wannan. Shi ne ya ga to in da ya ƙyale su ba su tafi ba, ka san da ya ƙyale su da sai su kira su tunanin su rabo biyu ko da ƙarshe kuma kaga ba za a je, shi kuma yana tsammanin za a je ne a murƙushe annabi. Shi yasa sai ya ga cewa bari ma dai ya zo ƙarfafa masu gwiwa. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Ta yiwu yana da cikin maganin Iblis ne, shi ya san uquban Allah yana da tsanani, saboda haka ko kuma yana nufin ko kuma Allah ya karkara magana, amma tana iya yana cikin jiblan duk maganin Iblis ne da yake cewa to fa ni ina jin tsoron Allah, Allah kuma ya tsananin uquba. Wato rannan Iblis shi akan sa ya ji tsoron kar a rafke shi ran, tun da rannan kam tun da dai ya ga mala'iku na saukowa, ya ga Jibril, ya san ko shi ya zo rannan ba za a saurara mishi ba. Saboda haka yanzu dai kan bari ka gani, shi sai ya gaba abinci ya kasu ya baro. To har yanzu ma dai duk wanda kaga ainihin shedan ya zuga, sawa'un ya bayyana maka in ka isa babban ibilisi, in ka isa babban shedani ya bayyana maka, ko kuma kai ƙaramin shedan ne yana maka wahayi ne kawai baka ganin shi, yana zuga ka ne a ranka. To dai ɗabi'an shedan ne, yakan kai mutum ne ya baro, sai ya kai shi ga mahalaka sai ya jaye ya bashi. Irin yadda yan bori yakan ɗebe su su shiga rijiya su fito, su hauri ni su sauko. Wani ɗan bori aka ce borin ya wuce sai ya hauri ni sai ya jirge ya bashi can. Kuma ba lokacin ba yan kwana-kwana ba tsani, haka nan dai ya ƙarata dai yana har dai ya faɗo ya mutu. To lokacin ko tsafarar sai yana borin shi yana hawa rimin yana saukowa, ya shiga rijiya ya fito. To kuma abinka da Iblishi sai shi kenan na tafi abina, sai bashi a saman rimi. To dama shedani yana iya baka wannan, ko yanzu ga ka je ka shiga wani abin ya tafi ya barka, an gama. Kama sallar shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka. Haka ne, haka da al'adar shi an yi. Shi da ma abin da ke so ya kansa ya baro ne, ya ja ka ya kai ka makasa, ya gama. To nan ya gaba za a murƙushe annabin ba, akwai shi da sauran aiki, sai ta kan shi kawai yake ya san sun zo halaka ne, zai tsaya halaka tare da su, sai gude ba su.
Haka kuma tarin Iblis yake. Idh yaqulu al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun garra haula'i dinuhum. Yayin da munafikai da wanda yake akwai ciwo a zukatan suke cewa kai, inda mutane kuma addinin su ya ruɗe su. Wato munafikai kenan bayan da aka fito da suka ga aibin da Allah ta'ala ya ba manzo sallallahu alaihi wasallama na falala da annabci, suka ce wayannan mutane, wato musulmi kenan da suka imani da annabi, addinin su ya ruɗe su, kuma yanzu kuma har za a je a yaƙi, za su yaƙi mutanen da suka fi su yawa. Wayannan mutane addinin nasu ya ruɗe su, wato suna har za su je za su kuma da wanda ya fi su ƙarfi. A nan sharhi ba a kawo waye mai faɗin haka nan ba. Akan faɗi wani lokaci a wani wurare, akan faɗi masu munafukan da sukan faɗi magana a ce su wane ne, amma a kansu ta sauka kenan. Wato aya 49 ko? Garra ha'ula'i dinuhum. Nan wannan magana na baya wanda nake ga muku game da bayyanan Iblis, ya ce an sami ruwaya daga Abi Ja'far wa Abi Abdullahi, haka nan wato Imam Bakir kenan shine Abi Ja'far da Abi Abdullah shine Imam, cewa akan cewa lallai ranar Iblis ya bayyana masu asifan mutum. Sai dai akwai ruwayan da yake cewa ya bayyana a sifan Suraqat bin Malik bin Ja'sham al-Kinani al-Mudlaji, ya zo da runduna, ya ce wannan Kinana ne duk za su taimaka wa. Amma wancan ya fi kama tun a Maka aka fito da shi. To wannan magana da nake son duba shine na batun wannan munafikai ɗin nan, bulgar haula idunihum, nan ma bai kawo ba, shikenan khalas, a manta da magana. Wato kenan wasu jama'a na munafikai da ashe ya kawo, akwai ya kawo suna wahum jama'atan kharaju ma'al mushrikina yawm Badr falamma ra'aw qillatal muslimina qalu hadha al-qawm wa hum Qais bin al-Walid bin Mughira wal Harith bin Zam'a wa Ali bin Umayya wal As bin Mumba bin al-Hajjaj. Su ne suka faɗi wannan magana, garra haula dinu. To amma a nan in aka lura abinda aka ce idh yaqulul munafiquna, ba a ce idh yaqulul kafiruna ko mushrikuna, amma wayannan da ya kawo lissafin su duk mushrikai ne wanda suka fito daga Makka, a ce musu munafikai domin waɗannan suna tare da annabi ne, wanda suke ganin zai kasance wala Allah ba suna cikin wanda suka je yaƙin bai, ko kuma wallahu a'lam. Amma dai a nassin Alqur'ani idai qulul munafiquna wal ladina fi qulubihim marad gar haula idinu, akwai masu a cikin zukatansu akwai cuta, wato kenan imanin sa yana hada da shakka, sun yi imani amma kuma suna da shakku, suna cewa gar haula idinu. To shikenan tunda an yi shiru a nan, mu ma bari mu shiru ɗin, mu ce musu munafikai, khalas munafikai. Kun san galiba sai a ce munafikai kamar wanda ma duk ba su ne, amma akwai su, an san su kuma. Wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Wanda ya tawakkali ga Allah, Allah buwaye ne gwani.
Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azab al-hariq. Da a ce zaka gani kai wanda ake kidabi da kai kenan, wato ganin da kaga al'ajib. Na mun yadda cewa alqur'ani ana magana da manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, amma wani wuri ba lalai ana nufin shi in bai wannan kaddarawan, kamar a ce ina ma za ka ga yayin da mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukan rayukan kafirai, da kaga al'ajabi ma, da kaga abin al'ajabi. Idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ikatu, yayin da mala'iku suke ɗaukan kwanan waɗanda suka kafirce, wato suka zo ɗaukar ransu ke, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu da bayansu, wato suna dukan su ta gaba da ta baya ke. Wa zuqu azabar hari, kuma aka ɗanɗana masu azaba mai ƙuna. Wato nan ya ce ainihin azaban mujirmai yana farawa tun a sa'an ƙarshe ne na rayuwarsu ta duniya, a yayin da suke kwance a gado, a yayin da gargarar mutuwa ta zo, kuma ya wuce da su ya zuwa kabari har ya zuwa tashin kiyama, har ya zuwa ila masha Allah. Ma'anan ya darbul wujuh, bi ma'anan darbul wujuh wal aqbiya, shi azaban din da ya rutsa da su ne yana zuwa musu fita kowane nahiya, shine yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wato azaba mai raɗaɗi kenan yake dukan su ta gaba da ta baya, shine ta fuska da ta ƙiya, ma'anan su kenan. Wato da a ce wato tun lokacin da mala'iku mutuwa suka zo, sukan zo mu kafirai da sifa mummuna ne. Su mala'ikun da suke ɗaukar rai su aka wakilta ma ɗaukar rai, amma mala'ikan mutuwa guda ɗaya wanda shine aka wakilta masa ɗaukar rai, amma yana da awan, shi awan ɗinsa akwai mala'ikun rahama, akwai mala'ikun azab. In za shi ɗaukan ran fajiri zai je tare da mala'ikun azaba, in za shi ɗaukar ran mumini sai je tare da mala'ikun rahama wanda suke taimaka masa ɗaukar rai. To su mala'ikun azaba su kuma su rahama ba, mala'ikun rahama kuma su kuma rahaman ko suka sani. Saboda haka in shi akan kansa mala'ikan mutuwa din shi yana iya canza kamannu, ko ya zo da kyakkyawan kama, ko ya canza kamannu kaman masu rakiyarsa. Su masu rakiyan ko dama kowane irin yadda yake kenan dama. To yayin da suka zo ganin su ma firgici ne, sannan kuma za su zo da sarƙoƙi na zargi na wanda a ɗaure rai, sannan a fisgoran tuzgo shi za a yi ta yadda zai ji jiki sosai a wajen fisgan rai. Sannan kuma farkon azaba ke, wato tun yana nan yana gadon mutuwa zai fara ganin azaba, ya dai ga mala'ikun mutuwa da mummunan kama zai firgita, sannan kuma za su cizge ransa cikin wani hali da zai ci bakar azaba. Na wani yana kamanta wannan ce kamar a ce dan akuya ne za a feɗe shi yana da a cire fata, za a yi sarka da fata, sarka na ruwa, saboda kaga ba za a tsaga ma cikin, za a fi da a makwara shi ne a fisgo fata. To ka san wannan in dai dan akuya ne na sa aka yi mishi wannan, ko taure ne, gaskiyar magana shine kafin a gama fito da fatan shi ba shi kuma. To amma da yake fitan rai ne, duk masifar da zai sha dai yana haka nan zai ji masifa din sannan a fitar da ran. Shi ko mumini fitar ransa zai zama cikin nishaɗi ne da jin daɗi. Ana kamanta shi da tamkar fitan kamar inzali masala, a yayin yadda yake mutum ya kan yi a daidai wani lokacin yana jin daɗi, shi zai fitar da ran shi cikin natsuwa, cikin jin daɗi zai. To kaga farkon ni'ima tun a nan, farkon azaba ma kazalika, ma ana batun nasu kafirai kenan. Sannan kuma sai azaban kabari, sannan kuma sai ranar firgicin ranar tasowa, sannan kuma ga azabar lahira. Kaga azaba bayan azaba ke. Allah kiyaye. Za a ce da su zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lil abid. Wannan dandana muku azaban nan da ake yi, to ba wani ya kware ku ba, Abinda hannuwanku suka gabatar ne, abinda kuka aikata ne, ko kuka ja maka, ko kuka aikata abin da ya kawo ku, shine ma'anan kinaya ga hannu. Duk da hannu dan adam yake jujjuya abubuwa, saboda ka duk tasarrufin sa ana iya cewa da hannu yayi, kinaya ga ƙarfi, saboda hannu yake kama abu. Amma in ba haka ba, ai kaga tushen abin ina ne? Ba zuciyarsa ba. Idan ya sa ransa zai tafi wani wuri na barna, sai kafansa ya bi umarni, sannan kuma idansa ya ga barna, sannan bakinsa ya sha barna, hannunsa ya kawo ya bashi, duk da jikin shi zai rungumi wannan. To amma sai a kinaya da hannu saboda yawan yawan tasarrufin dan adam da hannunsa yake. Wato abinda hannuwanku suka gabatar, ma'ana abinda kuka aikata ke, ko ka gabatar ma kanku ayyukan da kuka zo kuka cimma. Domin kullun natija sakamakon aiki, abinda ainihin ka aika shuka shi kake girbewa. To tunda abinda suka aikata a nan duniya, to sakamakon shi suke gani. Sai aka ce to wannan ko kuka gabato ma kanku da wannan a can, tun a can duniya kuka aikin za ku zo ku tarar sana. Wannan la laysa bi dhallamin lil abid, Allah ba mai zalunci ne ga bayi ba. Wannan an ce zallam kenan nufin wato mai yawan zalunci, amma yana ba yana nufin yakan mai zaluncin bane kam. Inna la la yadhuru mithqala dharra. Wato wannan abin da kuke gani na tsananin azaba ba don an tsananta muku zalunci bane, ku kuka tsananta zalunta kawo kanku, saboda haka sai aka tsananta muku azaba. Shine ma'ana. Allah ba mai zaluntan bayi bane, ba kai abu a ce maka kai ko azabta ka sun ba kai laifin komai ba, sabanin yadda azalumai sukan yi a gidan duniya. Ba kai laifin komai ba sai a ce kai laifi, saboda shi su azaluman ba su son ka, suna ganin abin da kake zai yayi karo da muradinsu, suna iya sa ka kurkuku ba kai laifin komai ba. To in kaga mutum ya shiga jahannama, to ba haka bane, ba ya shiga ne bai laifin komai ba, shi ne abin da ya kai shi. Kada bi ali fir'auna wallazina min qablihim, kamar tadan mutanen fir'auna don da suka wuce kafin fir'auna din. Me suka yi? Kafaru bi ayatin lahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim. Sun kafirce da ayoyin Allah ne, Allah ya kama su zurban su. Na fir'auna an sa abin da ya faru. Fir'auna da mutanensa suka biyo Musa da jama'ansa, suka zo bakin kogi, suka ga mutanen Musa kogin ya dare sun shiga suna fita, suka danna kai wa za su je su kamo su. Jama'an Musa suka gama fita, Musa da jama'an su kenan suka gama fita, na jama'an Fir'auna kuma suka gama shiga. Sannan Allah ya umarci ruwa ya haɗe, aka halaka su. Wannan halakan farar ɗaya, amma menene aikin me suka yi aka halaka su? Aikin farar ɗaya ne. Duk shekarun da Musa ya zauna cikin su yana ta da'awa, yana ta nuna ayoyi, duk suka kangare, suka ta abubuwa, duk da ma ayoyi jere guda tara duk suka gani, duk suka karya. To amma ƙarshe sai kaga sai aka rafke su. Kuma wannan farkon azaba kenan, nutsewa a ruwa ɗin. Sannan sai azaban kabari, sai tasowan kiyama, sai kuma wuta. Wallazina min qablihim, da wanda suka gabace su, Ad da Samud da mutanen Shu'aib da mutanen Lut, duk sun gabaci Fir'auna. Duk ya aka yi da su, da annabawan sun zo sun masu bayani, duk suka ƙi. To ranar halakar su ya zo, duk sun kafirci da ayoyin Allah, ayar Allah ya kama su da zanuban su. Inna Allah qawiyyun shadidul iqab, Allah ka karfa ne mai tsananin hukuma. Wato wannan abin da ya faru da ku kafirai nan, ba ana maganan an ɗau magana tiryan tiryan akan batun Badar ne, ko ba lura ba, sai aka nuna cewa a yayin Badar nan, bayan ana ma mummumai tarbiyyar cewa su dake kar su kama da ɗabi'an kafirai na fitowa da girman kai da jin kai, da kuma yadda su shaidan ya zayyana musu abin da suke a kai, ya ma ya lamunce masu ma.
Ya ja su ya kasu ya baro. To sai aka ce wannan kaɗan kenan. Da ma za ka ga lokacin da mala'iku suka zo suna ɗaukar ran, wato kaga abin ban al'ajabi na irin azabar da za a yi musu. To sai aka ce musu, to kun ga irin wannan sakamakon aikin ku, wannan shine tadan wanda suka wuce. Su ma sun ƙaryata ayoyi wajen Fir'auna da wanda suka wuce kafin shi. Manzannin sun je musu da gaskiya sun ƙarya. To kuma manzon ku ya zo muku da gaskiya kun ƙarya. Fir'auna ya fita duhu, an je da ya je ya shiga kogi, Allah ya gama kogi ya halaka. Ko kuma kun zo duhu, Abu Jahal yana cewa sai sun je sun sha giya, sun yi rawa, zabiyoyi sun waƙe, sun kece raini don a ji tsoronsu. Ya zo da abin nan duk sai gashi kuma duk wannan tinkahwar na an muzanta. Shi ne kogin da ya halaka Ƙuraishawa, shi Badar ba, kamar yadda aka halaka Fir'aun da jama'ansa, kamar girgizan ƙasar da aka yi ma mutanen Lut, kamar hadari da ruwa mai iska da aka yi ma mutanen Ad da sauransu, shine suna su halakarsu. Wannan sai zama halakan wanda suka yi gaba da annabi ba girgizan ƙasa ba ne. Kamar a baya mun karanta inda suke cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika, inda Allah ta'ala ya musu raddi cewa ba zai yi wa Allah ya halaka su alhali annabi na cikin su ba, ba kuma zai yiwu Allah ya halaka su alhali akwai masu istighfari a cikin su. Wannan shine ma'ana. Kuma ko da annabi ya bar Makka ya koma Madina, ba halaka Makka ba, saboda akwai masu istighfari, akwai mu'minai. Kaman waƙen Hudaybiya ya nuna kan cewa Allah ta'ala yana cewa da ba don akwai mazaje mu'minai da mata mu'minai ba wanda ba ku san su ba, sai ku take ko ba su sani ba, ku sani ba, daga ba ku yi takaici amma da kuka aikata. Amma da a ce kafiran sun dare, ga sunan daban ga mu'minai daban, to da an azabta kafiran ne. Ba wani abu ya hana a yi fatuwa Makkata a ranar Hudaybiya ba, illa mu'minan da ke cikin Makka da ba a san su ba. To kaga rashin halaka su akwai mu'minai na istighfari yawa. To yanzu to halakan nasu ya zo, sun zo suna cinƙaho su ne su ne, sai aka zo aka yi karon Badar. Ya ga gani malam, rannan wanda ya koma gida ya koma a guje ne, domin su dubu ɗinnan da suka je ba duk dubun aka halaka ba. So sai aka yi musu irin rafka wanda suka tabbatar da cewa to lalle wannan ƙarfin ya sha ƙarfin su. Aka rafke 70, aka kama 70. To cikin wanda aka rafke ɗin gwarazan su aka rafke, kamar bataliyan abin nan gungun soja ne guda, army ma za mu ce ya wuce bataliya. Wani kace bataliya akwai bataliya ke army ko duk gaba ɗayan rundunan ke ya ma wuce army. Military, ka san military suna da a zamanin yanzu akwai na ruwa da na sama da na ƙasa ko? To su ne gaba ɗaya suka je. Don a dama akwai karatu na jawara ga muke cewa akwai hail da rajala, da haila da rajala, akwai mahaya da masu tafiya da kafa. To wa'annan duk mayakansu ne gaba ɗaya suka tafi, suna da har field marshal suna da shi, da janar janar, janarori masu tauraro tun daga tauraro 4, kila ma nasu ma ya wuce 4 din. Tun da yanzu ga su masu taurari, masu janar mai tauraro 3 ya je kwas sai ya karanta Badar. Sai ka san Badar ba ƙaramin yaƙi ba ne ko? Yawwa. To ainihin tun daga janarorinsu masu taurari har tun masu har janar mai tauraro ɗaya. Kai da aka dunga rafka ba janarori kawai aka rafka ba, har da ainihin kanar kanar duk aka rafka, mejo mejo aka rafka, kaftin kaftin aka marar rafki. Ba a ɗaya nan ba, har warrant officers duk aka mangare. Kai har saji sai su ƙofar da kurata suka koma gida. Sai aka dawo kawai daga lance ƙofar sai kuma kurtu. Sun suka dawo gida aka ce yaya ne, aka ce an rafke janarori.
To kaga wannan ainihin wato shi wannan kamun ya fi ciwo ai. To ya fi ciwo ainihin duk gwarazan nasu aka gama da su. To wannan kamar yadda Allah ya ma Fir'auna ne, ka san shi ma Fir'auna sai ya tafi irin yadda sarki ke hawan sallah. Duk ya aika zuwa birane, inna haula la shirzimatun qalilun wa innahum lana laga'izu wa inna la jami'un haziru. Ya ce duk a zo daga birane daban-daban duk a hararu, wayannan yan ƙananan mutane sun tsokane mu za su gudu. To sai aka bi su da nufin za a sai kawai su suka baɗe suka faɗa ruwa, suka shiga ruwa, shikenan fiyam sai zance ya ƙare. Wannan a labarin Alkur'ani haka abin yake, amma su a Bible sun ce wai wanda Fir'auna din, wai Fir'auna ya tsaya na kallo, wai sauran suka shiga. To dai duk yake na haka kuka rubuta, amma Fir'auna bai ga wannan ba. Lalle ya kira habu wannan lokacin da ruwa ya haɗe. To sannan kuma aka halaka shi, har ma sai da aka ce sai da mutanen Musa suka fara cewa Fir'auna ne zai mutu, Fir'auna, saboda abin sun ga irin ƙarfin da Fir'auna ke da shi, yanzu shine zai mutu. Sai Allah ya tunkuɗo gawansa, ruwa ya sa ruwa ya tunkuɗo gawansa, zai bambaro ya janye ya bashi a bakin gashi, suka tabbatar da shi ne. To shi irin wannan ne. To mu ma Allah kawo ranar da za a rafke janarorin nan cikin al'umma, wanda ya kamata al'umma ta wadata, yanzu an bar mutane da tunanin me za su ci. To mu ma Allah kawo ranar da za a rafke manya-manya insha Allah. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Wannan abin da ya faru ɗin nan na wato ba da nasara ga muminai da rafke kafirai ɗin nan, to domin bisa ɗabi'an Allah, Allah baya canza ni'iman da ya yi ma mutane ita har sai sun canza abin da ke ga kansu, kuma Allah mai ji ne masani. Wato kenan ma'ana su suka jawa kansu, ba suna zaune lafiya cikin ni'ima, Allah ta'ala ya sa musu a harami, kuma ya ba su aminci saboda kare haramin ko, sannan kuma ya cika musu ni'ima, har ma sun kasance suna cewa inda an aiko mana manzo mu ma da mun fi ma Yahudu da Nasara shari'a, amma ba mu da manzo. Sai Allah ya cika masa ni'ima, sai ga manzo a cikin ni'ima bayan ni'ima. Me ya rage yanzu? A imani da wannan manzon, a bi shi, a sami ɗaukaka. Sai suka canza, suka ce a tafi, sai suka gallaza mu manzon, suka kore shi, suka bi shi da yaƙi da wani fushi na cewa yau sun murƙushe shi ke. Sai Allah ya murƙushe. Wa ya canza? Allah ne ya canza musu ko su suka canza? Yawa, Allah ya musu nema, su suka canza. Haka na al'adan Allah take. In ka ga ya yi ma mutane ni'ima, to ba zai gushe ba yana ƙara musu, wala in shakartu la azidannakum. Amma in suka canza, to sai canza musu. Ba kamar da mutane suna kawo wannan aya akan cewa wato a kawo sauyi, in baka tashi ka kawo sauyi ba ba zai ko da yake bai ɓaci ba, amma ya zo a sigar in kana cikin ni'ima kaga abubuwa sun birkice maka, to kai ne ka canza, ba Allah ya canza maka. Ko ba lura ba? Su wa'annan Allah ta'ala ya musu ni'ima suka ki, sai kuma suka ga sakamako. Kada bi ali fir'aun, kamar dai al'adan abin da ya faru da fir'aun, ba suna cikin ni'ima ba, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakin kadhalik wa awrasnaha qauman akhar. Wato suna cikin ni'ima, sai aka yi musu babban ni'ima da baiwan annabi, kamar mutanen sa ba su ma ga sunan dai duk wanda ke ana cikin ni'ima, babban ni'ima shine shiriya. In aka ba ku na dukiya, masha Allah, amma aka cika muku daga sako, sai ku bi, shikenan lafiya. To kamar mutane yadda aka yi da mutanen Fir'auna ke, wallazina min qabl suka wuce kafin su Fir'auna din, kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'auna. Duk sun karyata da ayoyin ubangijin su ne muka halaka su da zunubansu.
Muka kuma nutsar da mutanen Fir'aun, wa kullun kanu zalimi, duk cikansu azzalumai. To insha Allah dai halas bar mu dan tsaya nan insha Allah. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت ابدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.